لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala rabbil alamin, mahaliccinmu, mamallakinmu, wanda ya ba mu rai da lafiya da kuma ikon halarta wannan wuri domin mu gabatar da sallar Juma'a. Allah ya ba mu ikon gabatar da ita kuma Allah ya karɓa mana. Idan ba a manta ba, a lokacin da ya gabata na yi faɗakarwa da jan hankali na da 'yan uwa musulmi akan abin da ya shahi addini da kuma wato riƙo da shi, riƙo da addini da kuma ya za a yi riƙo da addini ɗin, ma'ana tushen addini da kuma wanda ya zo da addini, Manzo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Allah ya aiko a matsayin manzo da saƙo ga bayinsa. To kuma duk abin da mutum zai yi, musulmi, inda ya sunan ibada ce za ka yi, ya zamanto to dole ne, wajibi ne ka bi koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam yadda ya koyar, shi da ya zo da addini, shi da ya karɓo shi daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya aiko shi, ya aiko Jibril alaihi salam ya gaya masa ga yadda ake. Kuma wani lokacin ma akan yi abun a aikace, practically, irin sallah sai da aka yi ta practically, sai da Jibril alaihi salam ya yi ta, ya nuna masa ga yadda ake. Saboda haka duk wani nau'i na ibada manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi shi, ya aikata ko ya faɗa, ko an yi a gabansa ya zarta, ya ce eh ya yi ko ya gyara. Wannan shi ake so musulmi wanda yake so ya samu karɓaɓɓen addini, ibada karɓaɓɓiya a wurin Allah, mu tabbatar da cewa mun yi ta yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita, ya zo da ita. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani mai girma, sura ta 49, Suratul Hujurat, sura ta Hujurat, ɗaki haka, ɗakuna, ta 49, Allah ya fara cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani. Allah yana kira cewa duk mai imani ya saurara ji cewa abin da ya shahi ibada ko magana a cikin musulunci, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul, kada ku wuce a gaban Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Kada ka wuce abin da Allah ya aji ya shata, ya ce ga iyaka. Kada ku wuce abin da manzon sallallahu alaihi wasallama ya shata, ya ce gashi, ya iyakance, kada a wuce, kada a wuce. Duk abin da za ka yi na ibada, tsalki ne za ka yi, sallah ce za a yi, azumi ne, zakka ce, kasuwanci ne, ko menene na ibada. Allah ce kada a wuce mun, kada a wuce shi da manzansa. To a tsaya abin da Allah ya tsayar da mu shine mahi alkhairi. Abubuwan da ma Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, ai ba mu ma iya aikata su duka. To ta yaushe ne mutum zai zo kuma abin da baka aikata duka ba sai ka fita gefe kuma kana aikata wani abu wanda ba shine Allah ya umarni ba? Allah ya ce wattaqullaha innallaha samiun alim. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku tsaga abin da Allah da manzonsa ya tsayar da mu. Inna Allaha samiun alim. Lalle ne Allah wato sami'un ne, mai ji ne abin da mutum yake faɗa yake yi. Allah yana ji kuma ya sani. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu tsaya ga koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Aya ta biyu Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wato kada ku ɗaukaka muryoyinku sama da murya ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da suka zauna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, idan yana magana, yana jawabi, yana koyarwa, to ladabi ne kowa muryarsa ta zamo ƙasa ga ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ɗaga, kada muryarka, sautinka ya zamo sama da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma kada wala tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dukum li ba'd. Kada kuma ku yi masa magana, ku bayyana da magana ku da ƙarfi da kaushi, kamar yadda kuke wa ‘yan uwanku magana, kuke wa sashen ku magana, yadda kake wa wani mutum magana haka, ko wani abokinka, ko wani dai wanda dai abokin magana, yadda kake magana da shi, to kada ku yi magana da manzo sallallahu alaihi wasallam haka. Ku yi masa me? Ku yi masa ladabi, ku kankanda, ku sassautar da naku muryoyi su zo ƙasa. Saboda haka idan manzo sallallahu alaihi wasallam yana magana, wajibi ne a saurara. Idan ana karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ingantattu, wajibi ne a saurara, ai aiki da su. Kada ai musu, kada ai gardama. Wannan duk yana daga cikin ladabi. Allah ce idan ba ku yi haka ba, an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. To haka zai sa ayyukan ku su ɓaci. An tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Aiki sai ya ɓaci, alhali ko ba ku sani ba. Kun ga wannan babban magana ce. Aikin mutum ya ɓaci bai san ya ɓaci ba. Yana ibada, yana ganin ibada yake, amma bai yi yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba, bai bi sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama ba, bai bi koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallama ba, amma kuma yana ne yana ta ibada, yana ne yana ta tayi, yana tasa daban, yana faɗa abin da ya ga dama. Ashe aiki ya mi ya ɓaci. An taba da amalukum wa antum la tashurun, alhali ba ku sani ba. To kaga me kenan? Asara ce babba. Mutum ya zo yana ta ibada, yana ta ibada, yana ganin ibadarsa ta karɓu, alhali sam bata karɓu ba. Saboda mi? Ta kaucewa koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ta kaucewa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kuma da yawa ana aikata haka. Allah yana ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu a'malakum. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku bata ayyukanku, kada ku bata ayyukanku. Sunna alheri dukan shi yana gabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina kira ga ni kaina da yan uwana musulmi, nasiha, abin da ya fi zama alkhairi mutum ya tsaga koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ce innal ladzina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Wato lalle ne wayanda suke runtsewar saututtukansu Suke sassauta sautukansu, muryarsu a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanzu suka zo wurin shi suke ladabi, suke natsuwa, sukan zo da imani don su saurari bayani daga manzo sallallahu alaihi wasallam. To Allah ce ulaika allazina tahana Allahu qulubahum littaqwa. Wayannan su ne wanda Allah ya jarabu zukatansu da taqwa da jin tsoron Allah. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, suna da wata irin gafara babba da kuma ijara, sakamako, lada mai girma. Wato wayanda suke ladabi a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Zaka ce nan ai kai ba sahabbai ne ba nan yanzu. To alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman suna su zo suna karantawa, kai ladabi a wurin, ka kankantar da muryarka ba tare da ka ci mutuncin su ba. Shi ma ka yi koyi da wannan. Ka zo wurin koyon alqur'ani ana koya ma, ka natsu, ba kana gaddama da malami ba, ba kana musu da shi ba. Shi ma ka yi koyi da abin da wannan aya take magana. Domin addini ne ake magana, kuma addini shine alqur'ani mai girma da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma za ka je wurin wani babban mutum naka, wani shugaba naka, a ma'aikatarka ne ko a masarautarka ne ko a ina ne, ka zo ma ka faɗi ka rusana, kana ladabi, kana biyayya. Gwamnan ka ne, ministan ka ne, wani dijin ka ne, wani wane ne naka. Ka zo kana tsoron cewa ka fara ɗinka ya ɓata maka shi. Amma lokacin da kake a gaban alƙur'ani kana karatu ko ana karanta maka shi, baka samun, ba za ka yi irin wannan ladabi da biyayya ba. Kaga kuskure ne. Yasa aka waye gari karatun ana samun shi da yawa, amma kuma aiki da shi ya karamta. Allah ya sauke. Wajibi ne da mai karatu da wanda ake wa karatu, kowa ya kama wannan abu da girma, ya kama shi da girma, a san girman Allah, a san girman manzo sallallahu alaihi wasallam, domin umarni ne kuma shine Allah ya aiko ci. Allah ce innal ladzina yanadunaka min wara'il hujurat aktsaruhum la yaqilun. Duka dai ladabi da ake koya ma sahabbai, yarda Allah ta tabbata a gare su. Wasu a lokacin kafin wasu hukunce-hukunce su sauko, suka yi wa'annan halaye na ɗaga muryarsu a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, suna ganin tunda abokinsu ne bari su yi magana yadda suka ga dama. Allah ce a ga matsayinsa kuma ga yadda za ku yi masa magana. Sannan masu kiransa su zo suna kiransa kamar tunda abokinsu ne, suna faɗan sunansa. Don Allah ce a innal ladzina yanadunaka min wara'il hujurat, lalle ne wanda suke kiranka daga bayan ɗakuna, daga bayan gida. An zo gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, maimakon a tsayu a natsu a yi sallama har ya ji har ya fito a hankali, a sai ka ga an kyara masa kira, an jefa masa kira, ya wane, ya wane, ga mun zo. Allah ce a duk wanda suke kiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga bayan gidansa su zo su jeho masa kira dan ya fito, aksaruhum la yaqiluna. Allah ce wannan mahiyansu ba su da hankali, ba hankali, ba ladabi. Na fata an fahimta, ba hankali in ji Allah ce, don ba a yi ladabi a ciki ba. Duk matsayi da ka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, ka tabbatar da ladabi za ka yi, ƙanƙan da kai za ka yi, sallama za ka yi. Idan ya fito sannan ka faɗi magana, idan bai fito ba ka jira sai ya fito, shine mafi alkhairi gare ka.
Haka ko ina ba malami na sunna ba shi girmansa, musulmi a tsakanin musulmi da musulmi, ku baiwa juna girmansu, ku mutunta su, kada ku wulaƙanta su. Can ciki gaba a surar duk ta bayani ire-iren yadda mu musulmi tsakaninmu da juna za mu zauna. Allah ya ce walau annahum sabaru, wayannan da suka zo suna ihu suna kira da kakkausan murya ta jahilci ta ƙauyanci. Allah ya ce walau annahum sabaru, da dai lalle su sun yi haƙuri, hatta ta khuruja ilaihim, har ka fito aka gama abin da kake a cikin gida manzo sallallahu alaihi wasallam, da sun yi haƙuri suka jira, lakana khairan lahum, to da shine mafi alkhairi a gare shi, a gare su. Lakana khairan lahum, da shine mafi alkhairi a gare su. Wallahu ghafurur rahim, kuma Allah shine mai gafara, wato mai jin kai. Allah ya gafarta mana jin kanmu. Wannan ladabi ne da ake so musulmi su dinga yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama ladabi ko bayanin? To ka karanta alkur'ani ka yi aiki da shi, ka karanta sunnoninsa ka yi aiki da su, ka bi ka aikata. Wannan ka ladabi. Kuma da zarar ka yi wannan, tamkar kana tare da sahabbai ne insha Allah. Ciba imamu ya zo, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon koyi da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya karɓi ayyukanmu. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya jika musulmi baki da wasu.